A matsayin sarkin Hausawar ƙasar Benin, kamar dai yadda kuke gani a daidai wannan lokaci. To masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne na SDB Hausa TV Najeriya wanda muka saba tattaunawa da manyan gari kuma iyaye a cikin al'umma. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
To, alhamdulillah, ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda yake da jiya, yake da yau, kuma yake da gobe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyayen gidansa da sahabai gabaki ɗaya. To, ni dai sunana Ali Muhammadu Kabir. An haife ni ne a ƙasar Benin Republic, a wata gari da ake cewa Goyiko. Iyayena, kakannina 'yan Najeriya ne, sun fito daga Sokoto a garin da ake cewa Binji. Mu kuma 'yan gidan sarauta ne. Saboda haka kuma ni fiye ɗan kasuwa ne kuma mai kishin harshen Hausa. Yawwa.
To yau gashi kai ne sarkin Hausawar ƙasar Benin. Wane irin farin ciki za ka bayyana wa masu kallo da sauraro wanda kake ciki a daidai wannan lokaci da aka baka wannan sarauta ta sarkin Hausawar ƙasar Benin?
To, gaskiya wannan sarauta a taƙaice yau ne aka naɗa ni, amma wannan sarauta tana hannuna kusan shekara 7 kenan. To, amma yau ne aka yi mun naɗi. Ina farin ciki ƙwarai da gaske a wannan naɗi da aka yi mun, amma zan ce kusan baƙin ciki na ya fi farin ciki na. Saboda abin da ya sa, idan Allah ya baka matsayi, ka san ya baka aiki. Idan ka san ka kasance kai mutum ne mai imani. Saboda Allah zai tsai da kai ranar kiyama, zai ma tambayoyi a bisa ga aikin da aka baka. Saboda ya kamata kowanne da aka bashi shugabanci ya san cewa ba ƙaramin aiki ne aka bashi ba. Kuma in Allah ya yarda za mu ci wa burinmu a kan wannan aiki da muka sa gaba. A taƙaice aiki ne wanda yake mun fara ba yau ba. To, bisa ga ƙoƙarinmu da dukiyanmu muke wannan aiki, shi ya sa abun nan ya saura har war haka. Ba ma zuwa mu tallafi, mu je mu nemi taimako a wurin wani, ko mu je mu yi bara game da wannan aiki. To, aikin da muke yi, yaya za mu yi mu gan mu haɗa al'umma Hausawa na Afirka da duniya gabaki ɗaya. Saboda mun lura muna samun matsaloli da yawa a ƙasashen duniya. Yau za ka gan ka ji an hallaka Hausawa a wuri kaza, kwana biyu ka ji shiru. Ka ji Bahaushe ya samu matsala Bai da wani gudunmuwa da zai samu. To duka wayannan abubuwan ne muke ƙoƙari muke harhaɗa ƙasa da ƙasa mu yi ƙarfi domin mu taimakawa al'umma Hausawa.
Kuna ganin ta nan ta haka za a ɗan haɗa kan al'ummar Hausawa a magance irin waɗannan matsaltsalu da ake gamuwa da su?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Dalili da ya sa